Bello. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ba da uzuri cewa za mu amsa tambayoyi ne maimakon karatun da za a yi insha Allah, kuma tambayoyin za ka iya yi da baki. Idan kana da tambaya za ka iya matsawa kusa sai ka kai tambayanka insha Allah kafin a fara kawo wanda suke rubuce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa.
Akramakallah, mutum ne yana sallah sai raka'an farko sai manta sai sujjada ɗaya, sai bai yi ta biyun ba. To shin da ya sake ci gaba da raka'a na biyun zai rama wannan sujjada raka'a na biyun ne ko kuma zai yanke wancan raka'a?
Yaushe tina, yaushe tina?
Yana raka'a na biyu sai tuna.
Mutum ne yana raka'a ta farko sai manta bai sujjada ta biyu ba, yana raka'a ta biyu sai tina, ya zai yi? Idan yana raka'a ta biyu lokacin yana tsaye yana kira'a ya tina, sai faɗi wannan sujjadan. Idan ya wannan sujjadan sai ya dawo ya ci gaba da sallansa, shikenan ya yi wannan sujjadan da ya bari. In ya tashi zai sujjadan ba'adi, zai sujjadan ba'adi, saboda ya yi ƙarin wannan tsayuwa da ya yi tsakanin sujjada da sujjada. In ko har ya riga ya ƙulla raka'a ta biyun sannan ya abun nan ya tina, to zai jefar da wannan raka'a ta farkon. In ya kai ta biyun zai tashi ba zai zaman tahiya ba, saboda haka sai ya kawo mai fatiha da sura sai ya zauna. Yanzu kaga raka'a biyu ingantattu su ne raka'a biyunsa na farko kenan. Idan ya zauna guda biyun ya tashi ya kawo masu fatiha kawai ya zauna, nan ma in yi sallame sai sujadan ba a ji, saboda ya ƙara raka'a ɗaya wacce ba ta da sujadan nan a baya. Sai waye? Alaikum assalam.
Idan mutum misali yana jinya a wajen mutumin da ka tabbatar cewa gun boka ya je, sai ya je tare a gidan bokan yana jinyan rashin lafiyan da yake damun shi. To kai dan uwansa za ka iya zuwa ka je ka gaishe shi da jinyar da yake ko kuma?
Ya ce mutum ne bai da lafiya sai ya tafi wajen boka, ya je tare a wurin bokan yana masa jinya. Yanzu kai idan ɗan uwanka ne zaka je ka gaishe shi, zaka je ka gaishe shi kuma ka ɗauko shi ka raba shi da wannan bokan. Saboda haka in kai ka ce bai ba daidai ba ne, tashi mu tafi, tashi mu tafi, sai ka zo ka ɗauke shi ka ce akwai wani mai magani, in bai zai yadda, in bai zai bi umarnin ka ba, baka da iko a kansa, akwai wani mai magani, tashi mu tafi. Shikenan sai ka ɗauke shi ka tafi da shi. In ko ba za ka iya wannan ba, ko ka yi magana bai zai saurare ka ba, to kar ka je ka gaishe shi wajen boka. Ka ce da ka aika masa dalilin da ya sa ba za ka je ka gaishe shi ba saboda yana wurin boka ne, don ya gane haɗarin cewa haɗarin jinya a wajen boka. Saboda haka zuwa wurin boka haramun ne, asaran imani ne, kuma asaran sallah ne. So idan mutum ya zo ya je yana gaishe shi, kamar ya ƙarfafa shi ne ya ci gaba da jinya a wannan wajen, wannan kuma haɗari ne ya mutu a cikin wannan halin. Na'am. Bismillah. Bismillah.
Karmakalla, ma'aikacin gwamnati ne ya yi ritaya.
Na'am.
To bayan ya yi ritaya a ma'aikatar nashi sai ya nema contract haka. Da ya yi contract ana biyan shi, contract ɗin ma sai ya gama. To akwai wani benefit da ake ba wa ma'aikata wanda shi bai cancanci wannan benefit ɗin ba, sai da kuskure sai suke tura kuɗi a account nasa, kuma kuɗin yana da yawa. To sai yake ta karɓa, bai daina karɓa ba, kuma yanzu ma haka ana kusa da a sake sa irin wannan kuɗin. Wannan kuɗin da yake karɓa ya halatta ya ci gaba da cin sa ko?
Mutum ne ma'aikacin gwamnati, yana aikin gwamnati kuma ya kwangila an biya shi, sai ake ba shi wani wasu kuɗaɗe ake tura masa account ɗinsa benefit wanda bai kamata ya karɓi wa'innan kuɗaɗen ba, ya san bai cancance su ba. Kenan a bisa kuskure ne ake tura masa. To shine sai ya ci gaba da karɓan su, ya ci gaba da karɓan su, yana kashewa. Yanzu halal ne yake karɓa ko haramun? Haramun ne yake karɓa. Ba shi ba bai cancance su ba, ko da gwamnati ne ta bayar, ai ba shi aka bawa ba, a bisa kuskure ne. Da zaran ya ga ɗaya ya shiga sai je bincika na meye ne, na kaza ne, to ai ni ban cancanci wannan abun ba, shikenan sai a daina sa masa, ya maida kuma abun da aka bashi. In kuma dama ya cancanta, kaga sai a ce masa wannan kyauta ne aka baka, dama ana raba kyauta ne ko makamancin wannan, kaga ya ci halal kenan. Amma kai shiru kuɗi na shigo maka account ɗinka wanda ka san ba naka ba ne, wannan kuskure ne kuma ba tsoron Allah a ciki. Na'am. Alaikum assalam. Zan zo na bayan nan. Na'am.
Hadisin da yake magana dangane da an hana Da fitowar rana da lokacin da ta take a tsakiya da lokacin da kuma ta yi ja za ta faɗi. To malam, ya wancan hadisin da yake magana da in ka yi sallan asuba ka zauna a wajen kana ta azkar, idan rana ya fito sai ka tashi kai nafila raka'a biyu. To shi da zarar ranar ne ya fito ko kuma sai an bari ya ɗan ɗaga tukunna kafin?
Ya ce akwai hadisin da ya hana yin nafila lokacin da rana za ta fito, da lokacin da rana za ta faɗi, da kuma lokacin da rana take tsakiya. To ga wani hadisi kuma ya ce idan kai sallan asuba kai ta zikiri har rana ta fito, kai nafila raka'a biyu, za a baka ladan umra cikakkiya da aikin haji cikakke. Ya ce to ya za a yi, ya za a haɗa wannan? Yadda za a haɗa shi ne, idan kai wannan zikirin ba lokacin da rana take fitowa za ka yi nafilan ba. Idan kai haka ka aikata haramun. Sai rana ta fito ta ɗan ɗaga, to a lokacin ne za ka yi wannan nafilan, domin lokacin haramcin ya riga shige, an shiga abin da ake cewa hantsi. To a lokacin sai ka yi nafila raka'a biyu. Saboda haka ko da kana da time ɗin fudowar rana, misali a ce ƙarfe 6 rana take fitowa, to dole ne ka ƙara minti 5 zuwa 10 ko minti 10 ma aƙalla, domin ranan ta ɗago ya zama lokacin da ya halatta kai nafila ne. Amma idan lokacin da take fitowar ne kake nafilan, wannan haramun kake aikata, baya halatta. Na'am. Akwai ne a bayana? Na'am.
Malam, mutum ne ya shigo masallaci a lokaci a ɗaya daga cikin lokutan da aka hana yin nafila. Shin zai yi tahiyatul masjid?
Wannan matsala mun daɗe da warware ta. Mutum ne ya shigo masallaci lokacin da aka hana a yi nafila, zai tahiyatul masjid ko bare yi ba? Malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce zai yi, wasu sun ce bai zai yi ba. Amma mu zancen da muka fi rinjarwa shine karkai, domin tahiyatul masjid mustahabbi ne. Kuma wannan kuma hanawa akai, ko dai zama lokacin haramun kamar lokacin da rana take fitowa ko take faɗuwa, ko lokacin da wasu ke cewa makaruhi ne lokacin da bata fiton ba amma ta kusan fitowa, ko kuma bayan la'asar zuwa kafin ta faɗi. To garin aikata mustahabbi kar ka je ka faɗa cikin haramun, domin hadisai sun hana sallah a lokacin. Sai wani hadisi ko ce in ka shiga masallaci kai sallah kafin ka zauna, to kuma mustahabbi ne, ba wajibi ba ne yin sallah din. To kada garin neman lada na mustahabbi kuma ka je ka faɗa cikin hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da suke cewa shine annayu muqaddamun alal amri, wato umurni ana gaba ai hani ana gabatar da shi akan umurni. Idan hadisi ya hana ka yin abu, wannan kuma ya ce kayi, to gara ka bi na hanin domin kar ka je ka faɗa cikin haramun akan ka bi wanda ya ce kayin domin mustahabbi ne. Saboda shi wannan shine ka'idan dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Tun kuɗe barna yana ana gabatar da shi akan jawo amfani. Nafilan ka jawo amfani ne, kin nafilan ka kuma ture barna ne, kar ka je ka faɗa haramun. To gara ba ka yi nafilan ba shi yafi. Wannan shine zancen da muka firin jarwa. Amma idan kaga wani yana yi, ba za ka ce masa don me yasa ba, don Imamu Shafi'i ya tafi cewa za a yi hakan din, da kuma wasu daga cikin malamai wanda Imamu Shafi'i ya ce zawatul asbab, duk nafilan take da sababi za a iya yin ta. Amma duka wannan ijtihadi ne. Amma dai abin da ya fi ihtiyadi gudun kar ka faɗa haramun shine kar ka yi. Na'am.
Malam, sallan azahar ne, limamin ya yi raka biyar bisa ga kuskure. Kuma akwai wayanda dama raka ɗaya ya sare musu. To suna ya cika shi kuma liman ma ya biyar ya.
Ka gana ma dariya ko wai mutum ne na fila abin nan, mutum ne abin nan, liman ne ya rafkanuwa ya yi raka'a biyar a zahar a bisa kuskure. To wani kuma an tsere masa raka'a ɗaya. Kaga da liman ya raka'a biyar, shi kan an yi raka'a huɗu da shi kenan. To yanzu shi kenan sallarsa ta cika ko kuma sai ya ƙara raka'a ɗaya? Sai ya ƙara raka'a ɗaya. Ai wannan raka'ansa ta hudun ba raka'a ba ne, dole za a jefar da ita, shi yasa liman zai sujadan ba'di. Saboda haka sai ya ƙara wannan raka'ansa guda ɗaya ingantacciya kafin sallarsa ta cika raka'a huɗu. Na'am. Bismillah.
Malam, dangane da idan mutum ya yi sallah asuba ɗin yana yin azkar har rana ya fito, to sai ya makara bai samu zuwa masallaci ba, sai ya sallah a ɗakinsa, zai iya ɗaukan kwana ɗaya kuma sai ya nafila, ko kuma in ya yi sallah ɗin yana fita a ɗakinsa ne sai ci gaba da azkar?
To gaskiya hadisin ya nuna a masallaci. Mutumin da yake falalan da muka faɗa, in kai sallah a masallaci ka zauna har rana ta kusan fitowa kai raka'a biyu sannan ka tafi ka koma gida, za a baka ladan umra da aikin haji. Yace to in ka makara fa a ɗakin ka ne kai sallan asuba ɗinka, kai ta zikiri har zuwa rana ta fito ta ɗaga, kai nafila raka'a biyu, za ka samu wannan falalan. Ni dai na tabbata za ka samu lada kam. Amma cewa za ka samu falalan kamar aikin haji da umra, to.
To gaskiya wannan ba zan faɗa ba, saboda alfadailu la tunalu bil qiyas, ba a samun falala da qiyasi. Kaga wannan qiyasin masallaci za a yi da ɗaki, kuma ba a yin haka a babin falala. Amma dai ka ci gaba da yi din yana da kyau, domin za ka samu lada ko da baka samu lada aikin haji da umra ba. Na'am.
Malam, mace fa da ba ta zuwa masallaci?
To mace kaga ita tunda ba ta zuwa masallaci, ɗakinta shine masallacinta. Kaga ita kan dama ta yi sallah a ɗakinta ma yafi. Wa fi buyutihin wa fi la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa fi buyutihinna khairul lahunna. Manzo sun ce kar ku hana mata zuwa masallaci, amma su yi a ɗakunan su shi yafi. To amma kai kuma fa kai a masallaci shi yafi. Kaga ita tana inda yafi mata ne, shine ɗakinta, shine masallacinta. To kaga wannan ita bata da wani abu na matsala don bata zo masallaci ba, ta yi a ɗakin ta dama shi yafi. In ta ci gaba da wannan nafilan, ta zikirin, ta yi nafilan, to za ta samu wannan falala ɗin. Walin nisa'i fil buyuti aula walin rijali man yuridu nafla. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, dangane da tambayan shi, idan kamar lokacin kana zikiri ɗin sai ka tashi sai ka je ka naɗe taburman masallaci a haraba. Kaga ka tashi daga gurin zama inda kake yi.
Yace idan mutum yana wannan zikirin sai ya tashi je naɗe tabarmar masallaci a haraba ya dawo, zai samu wannan falalan don kaga ka tashi daga me? Daga inda ka zauna. To shi wannan hadisin bai ce kar ka tashi daga inda ka zauna ba. Hadisin da yake magana kar ka tashi shine duk wanda ya sallah yana zaune a wurin sallansa, mala'iku za su yi ta masa addu'a, su yi ta masa addu'a har sai ya bar wurin zamansa ko kuma alwalarsa ta warware. Wancan hadisin daban, maganan falalan addu'an mala'iku ne da zaka samu. Amma shi wannan ba a ce kar ka kau daga wurin zama, zaka iya a sahun gaba kake ka koma gefe ka jingunu da bango, kuma don ka fita haraba saboda wani lalura ka je ka tofar da kaki ko wani abu ka dawo, ba za a ce ka tsinka wannan zaren ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, dangane da tambayar da amsan da aka bayar yanzu ne. Na ce to yanzu idan mace ta je aikin haji, ita da ta rinka zuwa harami tana sallah da ta rinka yi a ɗakin, wanne ne ya fi mata?
Tambaya, mace idan ta je aikin haji da ta dinga zuwa ɗakin Ka'aba tana sallah, masallacin Ka'aba a Makka ko masallacin Manzala sallama tana sallah, da ta yi a ɗakinta a masaukin su wanne yafi? Ta yi a ɗakinta a masaukin su yafi. Eh, ha, to Manzala sallama da wa yake magana? Ina magana da masu zuwa masallacinsa ne ai, ya ce la tamnau ima Allah masajida wa fi buyutihinna khairul lahunna. Ai da masu zuwa masallacin san yake magana, matan. Kar ku hana su zuwa masallaci sallah, amma su yi a gidajen su yafi. Wani masallacin ake nufi? Masallacin manzala sallallahu. Akwai lokacin da Kaba ta rincaɓe shekarun baya can, akwai wani dattijo mai sallan isha ya rasu, limamin Kaba. Tsabar cunkoson da aka yi ta yi cikin azumi, ya tashi ya yi magana akan irin wannan matsalan. Ya ce mata ya kamata suna sallah a gidajensu, ya ja wannan hadisin. Ya ce manzo sun ya ce su yi a gidajensu ya fi, kuma ko da a wannan masallaci na Ka'aba ne, idan suka ragu sun rage wa maza cunkoso, su kuma maza fa su yi sallah a masallaci shi yafi. Afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Shi mutum sallar sa yayi a gida na nafila shi yafi, sai dai in farilla ne, farilla kuma ya je ita a masallaci. Mun fahimta? Amma ya halatta su je. Shi fa'idan zuwan mace masallaci idan ba ta da himma a gidan, ila in ta je masallacin bayan ta yi sallan za ta yi wasu zikirinta ko za ta yi nafilfili ma kafin abun nan din, kila in a masaukinta take ba za ta samu wannan, kaga za ta samu wannan falalan, amma ba maganan yin jam'in ake magana ba. Ko kuma za ta hada da dawafi, kaga in ta hada da dawafi kuma to ta zo masallacin ta yi sallah ta yi dawafi, wannan kuma shi yafi akan ta yi a gidanta. Idan kuma wasu zikiri take ko karatun Qur'ani a masallaci wanda ba za ta iya yin su a can gidanta ba, to ta zo ta yi ta hada da wayannan din shi yafi akan ta tsaya a gidanta. Mun fahimta? Don kila in an ce su zauna a masaukan su ba sa zuwa masallacin, kila bacci za su dinga yi kawai. Amma in dai jam'i ne kawai, to manzo sama ya gama magana, ya ce su yi a gidajen su shi yafi akan su je masallaci. Kuma masallacin da zai fara shiga shine na Kaaba da masallacinsa. A lokacin ma wani masallaci yake da shi? Kuma da mutanen Madina yake magana. Mun fahimta?
Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam.
Alaikum assalam. Kuma ni ruwa na sha.
Yake cewa malam, ina da injina da nake aikin niƙa da markaɗe da su.
Ci gaba.
Oh, shi ne yake cewa to yanzu zakkansu ya zai kasance, suna kawo masa kuɗi. So amma inji ne haka. So ya
Injin niƙa da markaɗe babu zakka a kansu, kamar motocinka ne na haya, na ɗaukan kaya ko na ɗaukan fasinja, duka wannan ba zakka a kansu, sai dai kuɗin da suke kawowa Idan suka shekara to za ka fitar da zakka.
Na'am.
Saboda manzal sama ya ce laisa alal mar'i sadaqatun fi abdihi wa farasihi. Hadisi Imam Muslim. Zakka ba ta wajaba akan mutum a dokinsa ko kuma bawansa. Kaga bawanka zai nemi maka kuɗi, dokinka ma za ka haushi ka yi abu ne, kaga dama za ka ba da hayansa ma. Jaki ana ɗora masa kaya amma ba a fitar masa da zakka. So da haka dabbobi na neman kuɗi ba a cire musu zakka, sai dai kuɗin da suka nemo idan sun shekara za a cire musu zakka. To haka motocinka, jiragen samanka, jiragen ruwanka, gidajenka na haya, duka wannan babu zakka a kansu, sai dai kuɗin da suka tara. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Aka makala tambayar ɗazun nan na limamin da ya rafkanu ya raka biyar ɗin nan.
Eh.
To idan mutum raka ta biyar ɗin ya samu ba?
Ya ce tambayan da aka yi ɗazu, mutum limamin da ya rafkanuwa ya yi raka'a biyar, idan kuma ta biyar ɗin kawai ka samu fa, ma in ta biyar kawai ka samu baka samu ko ɗaya ba. Ka samu ko guda ɗaya ba, liman na sallamewa za ka tashi ka kawo raka'a huɗu.
Allah zai biya.
Amma ka samu falalan jam'i, wato in na ce falalan jam'i ba ladan jam'i gaba ɗaya ba, ka ɗan samu wani ɓangare na falalan jam'i, domin ka yi kabbaran haraman ka tare da liman, ma'ana liman yana sallah kai kabbaran haraman ka, ba sai ka sake iƙama ba. Amma kuma za ka yi raka'an ka huɗu cikakku, domin wancan raka'an ta biyar ɗin ba raka'a ba ne a shari'a, ba ta cikin sallansa kwata-kwata. Na'am.
Akramakallah, da mutum ya zo bai san raka'a biyar yayi ba. Shi kawai ya zo ya samu ana raka'an ƙarshe ya shiga. San ya ƙara ne.
Ya ce to wanda bai sani ba fa, bai san an yi ƙarin ko ba yi ba, shi kuma duran da ya sani sai ya sake sallansa. In bai sani ba kuma Allah zai ba shi uzuri, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma muna fatawa akan wanda ya sani. Na'am. Ya kuma san. Ba ta yi ba. Mace ce take jinin. Mace ce tana al'adanta kwana 6 haka ko 7. To wani lokacin sai wata 3 bai zo ba. Sannan in ya zo kuma sai wata bai ɗauke ba. To yayi wata 3 bai zo ba, wannan ba matsala ba ne. Akwai matan da a shekara sau 4 suke al'ada, wasu sau 3, wasu sau 2, wata ma a shekara sau 1 take, wata ba ta al'adan ma. Duk wannan ba matsala ba ne. Amma cewa in ya dawo zai kai wata guda, wannan ya nuna ba jinin al'ada ba ne, jinin cuta ne. Ba jinin al'ada wata guda, sai dai jinin haifuwa. Saboda haka sai ta je asibiti a duba lafiyanta a bata magani. Na'am. Wannan jinin baya hana sallah na wata guda. Za ta yi sallanta kamar yadda kowa yake sallah. Amma da yana zuwa mata wata wata sai ya dinga abun nan, ya dinga zuwa mata baya ɗaukewa, to za ta kwatanta kwanakin da take al'adan ba za ta yi sallah a ciki ba. Kamar yadda Allah ce da'i salata ayyama aqra'iki, ko da'i salata al-ayyama allati kunti tuhidina, ki bar sallah a kwanakin da kike yin haila, summa ightasili wa salli, sannan ki wanka ki sallah in suka wuce. To kaga wannan za ta daidaita, ta san nawa ga wata take farawa, nawa ga wata take ajiyewa. To in kwanakin hailan tun zo, tunda ya cakuɗe mata da jinin cuta, za ta bar sallah in suka wuce ta yi wanka ta cigaba da sallah. In kuma wanda ta yi na wata 3 wata 4 ma al'ada bai zo mata ba, to kaga ko kuma ba ta al'adan sai jinin ya zo wata guda, to wannan kuma ba za ta saurari wannan jinin ba. In kuma bayan wata uku uku yake zuwa mata kwana shida shida, to da ya zo kuma sai wata, to iya kwana 6 shine al'adanta. Wannan shida yana wucewa shikenan za ta yi wanka ta ci gaba da wato ainihin sallanta. Na'am. Kuma salam.
Mutum ne yana nafila sai ya raka'a ɗaya kawai sai ya zauna sai ya sallama.
Mutum ne yana nafila sai raka ɗaya kawai ya zauna ya sallama, ya yi rafkanuwa, sai tashi ya ƙara guda ɗaya ya sallame, sai sujadan ba'adi. Ba nafila raka ɗaya sai dai in witiri ne. Ya kuma salam.
Lokacin da aka yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suke ƙirga mutanen da suka yi shahada. Ya ce wane wane bai yi shahada saboda bai yi shahada, sai aka duba aka ya saci wajen yaƙi amma an ganima da shi. To shi yana daga cikin falala, ya shiga cikin sahabbai ne ko kuma ba da manzo Allah ya ce shi yana cikin wuta, shi yana cikin sahabbai ne?
Ya ce maganan hadisin da aka zo ana lissafa maza su ma wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada. Sai aka zo kan wani, maza su ma ya ce kalla, bai yi shahada ba, dan wuta ne, zai shiga wuta. To shi kenan da aka zo aka bincika sai aka samu ya saci wani mayafi ko alkebba.
To shine yake cewa yanzu wannan za a lissafa shi cikin sahabbai ko ba za a lissafa shi ba? Za a lissafa shi. Za a lissafa shi. Wani laifi yayi wanda ya hana a karɓi shahadansa. Ka fahimta? Wannan kuma bai zai fidda shi daga musulunci ba. Yanzu idan mutum ya yi sata ya fita daga musulunci ne? Ai bai fita ba. Saboda haka wannan laifin da shi hana a karɓi shahadansa. Idan bai riga ya rasu ba, in ya tuba, kaga Allah zai karɓi tubansa. Idan kuma ya rasu da haka din, wannan yana cikin mashi'ar Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta masa, duk da aiki ne na shiga wuta, sai Allah ya gafarta masa, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Wanda kuma haka ake wa sahabbai fata. Allah yana gafarta mutum abin da bai kai shirka ba in ya ga dama. Wannan bai kai shirka ba. In Allah ta'ala ya ga dama ya duba ayyukansa na baya sai ya gafarta masa ya sa shi aljanna, bai zai shiga wutan ba. Don manzo sama yana ba da hukuncin cewa hukuncin sa hukuncin shiga wuta ne saboda yayi wannan abun, amma kuma ba lalle ne ya shiga wutan ba, Allah zai iya gafarta masa. In Allah bai gafarta masa kuma ya azabtar da shi gwargwadon laifinsa, a ƙarshe je shiga aljanna kasancewansa musulmi. Na'am.
Har yanzu idan za a iya azabtar da sahabbai shi ne ina mutum ya kamar ya mu kuma mutane da
Me ka ce?
sai sahabbai ma za a iya a ce wanda zai shiga wuta, ya za a yi bare mu ma da shi ne.
Eh. Eh. Ya ce idan sabai ma aka ce akwai laifin da mutum zai shiga wuta, ina ga sauran mutane? Haka ne. Ai ba ma'asumai ba ne, sabai ba annaba ba ne, suna iya yin laifi malam. Sai dai kawai ayyukan da suka yi na alkhairi ne to dai sa a gafarta musu laifuffukan da suke, saboda ayyukansu na alkhairi ya lulluɓe wannan laifin gaba ɗaya. Amma tabba za su iya yin aiki na wuta, na shiga wuta, amma kuma Allah ta'ala zai iya gafarta musu, kamar yadda ya faɗa a cikin Qur'ani ayoyi da yawa cewa ya gafarta musu din. To kai kuma idan kai irin wannan laifin, kai aikinka bai kai irin na sahabi ba, kila baka da wa'annan kyawun ayyukan da za su sa a gafarta maka, sai dai in ka tuba da sharuɗin tuba kafin ka mutu, sai Ubangiji ta Allah ya yafe maka. In baka tuba da sharuɗin tuba ba ka mutu a haka, to kana cikin mashiyar Allah kai ma. Allah ga dama ya gafarta maka, ya ga dama ya azabtar da kai gurgudun laifinka. Na'am.
Assalamu alaikum. Yanzu kamar mutum ya yi ina sallah. To na yi raka sai nake kokonto ɗaya ne ko
Idan mutum yana sallah ya ce sai yana shakka bayan ya fara sallah, sai ke tunanin ta biyu yayi ko ta uku ne, yana ta biyu ne ko ta uku, to ya kaddara ta biyu ne. Idan ɗaya ne ko biyu, ya kaddara ta ɗaya ne. Shine manzo sama ya ce bana alal yaqin, yayi gini akan yaqini, shine alal aqalli, mafi ƙarancin shi kake da yaqini. Yanzu ina kana shakkan biyu ne ko uku, to ai biyun kan kana da tabbacin su ko, to ka ɗauka biyun ne sai ka ci gaba da sallanka daga nan. Idan ɗaya ne ko biyu kake shakka, ai ɗayan kan kana da tabbacin sa, na biyu ne kake shakka, to ka jefar da wacce kake shakkan ka kawo wata wanda baka da shakka. In ka gama sai ka sujadan ba'di. Bana.
Na'am, malam, mata ne suke ƙoƙarin haddan Alƙur'ani. Sai wasu suka ba su fatawan za su iya ɗaukan juzu'i daga ciki. Duk matuƙar dai ba cikakken Alƙur'ani ba ne yayin da suke al'ada. Wasu kuma sun ce musu ya haramta, to ya lamarin?
Mata ne masu haddan Qur'ani, sai wasu suka ba su fatawa ko suna al'ada za su iya ɗaukan juzu'i ba cikakken Qur'ani ba. Wasu kuma suka ce a'a, haramun ne. So shi dai Qur'ani da cikakke da juzu'i duk ana buƙatar ya zama kana da tsarki kafin ka taɓa shi. Ba halatta ka taɓa sai da tsarki. To amma malamai galibi sun yi wa mai mu'amala da Qur'ani yau da kullum wato rangwame ya taɓa juzu'i, kamar wanda zai rubuta allonsa da malamin da zai masa darasu, ko kuma ya ɗauki wani juzu'i na Alƙur'ani, suna ganin ko baka da tsarki za ka iya yi, ba cikakken Alƙur'ani ba. Amma abun da ya fi fita daga shakka shine ko juzu'i kar ta ɗauka, kar ta ɗauka. Domin da take haddan nan za a iya ƙara mata daka ta ci gaba da yi, ko kuma ya zama tana da Ƙur'ani a handset ɗinta, don handset ba Ƙur'ani ba ne, in ka taɓa ba ka taɓa Ƙur'ani ba, in ka kashe ba Ƙur'ani, in ka fasa wayan ma ba za ka ga Ƙur'ani ba, kaga ba takardun Ƙur'ani ma a ciki. Wannan za ta iya amfani da shi. Ko kuma ta dinga kallon na 'yar uwarta, idan tana hango na 'yar uwarta, ita ba ita ba ne ta buɗe, ita ba ta taɓa Ƙur'ani ba, ko an rubuta a allo, duka hanyoyi ne. Iya kwana 6 ne, ko ta ci gaba da muraja'an na baya, sai ya zama kwanakin hailanta shine kwanakin muraja'an haddanta. Ka san haddan ko za ta yi ƙarfi, duk wata za a ware kwana 6 ko 7, wannan na dandake haddan baya ne, ba ta samu tayin ba. Sauran kwana 24 kuma ta yi sabuwar hadda. Me matsalan a ciki da dole sai ta riƙe Alƙur'ani? So inda za ta yi haka da shi ne ya fi. Na'am.
Malam, to ina maganar shiga masallacin?
Ai ba wanda ya ce mai haila ta shiga masallaci ta zauna, haramun ne wannan, da mai janaba. Wala junuban illa abiri sabilin, sai dai mai wucewa kawai.
Iya mai wucewa shi wannan ba wani sassauci a kansa. Su je shiga masallaci suna haddan Qur'ani, suna zaune a cikin masallaci, ba malamin da ya ce mai janaba ya je ya zauna a masallaci ko mai haila, wannan ko saɓani babu. Wucewa ne wasu suka ce ya halatta a wuce. Saboda haka in tun ya wuce wucewa dai to bai kamata ma, bai kamata za a ce mai haila ta shiga masallaci ta zauna, ila ta bata ma masallaci. So wannan ba daidai ba ne. Na'am. Kuma salam. Ci gaba mana.
Malam, kamar mutum ne nan sabuwar shekara ta yi,
Mm.
to za ga mafi yawancin musulman mu suna sa happy. To malam, wannan me?
Kuskure ne musulmi ya dinga wai happy new year. January ya shiga kana yi murnan wai sabuwar shekara. Farko dai ba shekaran ka ba ne, shekara ne ta turawa ba ta musulmi ba, ta kiristoci. Sannan na biyu, ko da ma Muharram ne ta shiga, a ina ka samu cewa ana murnan shiga sabuwar shekara? Ai kuka ya kamata a yi na shiga sabuwar shekara ba murna ba, don kwanakin ka ya ragu a shekarun ka saura ma shekara 5 yanzu ka ci ɗaya saura uku, ai saura huɗu. Idan huɗu ne ya rage maka saura uku, in uku ne saura biyu, in ɗaya ne to baɗi fa baka nan duniya. Kuka ya kamata ka yi, ka tsaya ka gyara ayyukanka, ba murna za ka yi cewa yanzu mun shiga sabuwar shekara ba. Sai waye?
Assalamu alaikum. Malam, Juma'a Mubarak.
Ya kuma salam. Juma'a mubarak ma bidi'a ne. Yawwa, babu shi a wurin magabata. Shi yasa ni duk wanda ya tura min wani ta zai wasu bayanan sa wai Juma'a karim ko Juma'a mubarak, ko amsa bana bashi, ko ɗaya ba wannan taɓa ba amsa. So ba daidai ba ne wannan, magabata ba su yi shi ba, ina ka samo shi? Na'am.
Malam, mutum yake yin sallar nafila a gida shi ya fi lada a
Na'am.
Haka yake sallar nafila a gida ya fi lada a kan masallaci.
Eh. Sai me?
Shi ya fi lada a kan masallaci.
Eh, haka.
Imam Hali Makka ne ko Madina sallar nafila.
Yace nafila a gida shi yafi yin nafila a gida yafi kai a masallaci. Yace masallacin Makka ko Madina. To wannan malamai sun yi saɓani. Sauran masallatai dai duka kai namiji kayi a gida shi yafi akan kai a masallaci. To amma masallacin Makka da Madina su ma kai nafilan a gida yafi kai a masallacin. Wasu suka ce i, tun da hadisi ya ce afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba, mafificin sallan mutum yayi a gida sai dai in ta farilla ne. Suka ce to ya shafi hadda masallacin manzala sama da kuma masallacin Kaaba. Wasu kuma suka ce a'a, banda masallacin Kaaba da na manzala sama, don su kuma hadisi ya zo ya ce salatun fi masjidi haza afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram, was salatu fi al-masjid al-haram afdalu min mi'ati alfi salati. Sallah a masallaci na wannan yaji manzo sama ya fi kai sallah 1000 a wani masallacin ba shi ba, sai dai in na Kaaba ne. Kai sallah a masallacin Kaaba ya fi kai sallah 100,000 a wani masallacin. To sai suka ce ai an ce salatun na kira ne aka kawo ta, kaga mutlaka kenan, kowace irin sallah ko nafila ko farilla. To wannan kila shi zai firin jaye domin fatan a samu falalan nafilan kamar yadda za a samu falalan farilla din, tunda ba a kayyade ba. Na'am. Ɗazun wani ya ce Ramadan fa, Ramadan Karim, shi ma ina aka same shi?
Ko iftar.
Yawwa, amma Idul Karim, idin karaman sallah da idin babban sallah, ana an samu sahabbai suna yi wa juna murna, murnan shigowa, murnan sallah. Idukum mubarak wa ayyamukum sa'ida wa kullu amin wa antum bi khair. Amma maka murna cewa an yi sallah, to wannan shi aka samu a musulunci, murnan sallan babba da karamar sallah. Amma ba laifi ka ce mun shigo azumi, eh to Allah ba mu ikon yin ibada da albarkan da ake samu a Ramadan. Amma kai ta turawa hafi Ramadan muna abun nan ba a same shi ba shi ma. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, a hadisin da yake magana da ran Juma'a idan imam yana kan mumbari ba a magana, ba a ko waya, ɗan uwa ya gyara. To idan shi kuma imam ɗin da yake cewa akwai wata aya da yake kawowa, ya ayyuhal ladzina amanu sallu, a yake ce a yi wa annabi salati dan Allah da mala'iku suna yi wa annabi.
Mm. Mm.
To wannan kaga ya sanar a mutane su yi. To idan mutum suka yi a wannan.
Yace an ce liman yana sallah yana khutuba ba a magana. To idan liman kuma ya ce ayi wa manzon Allah salati ba, kuma ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi sallu alaihi wa sallimu taslima, kamar yana ba da umarni ne ayi wa salati, summa sallu wa sallimu ala nabiyyikum, misali ku yi salati ga annabinku. To shi kuma yanzu wannan in kai ya kenan? In kai babu laifi, ai ba magana ba ne malam. Salatin manzo Allah in kai ba magana kai ba. In ka ce la ilaha illallah ba kai magana ba, zikiri kai. Salatin manzo Allah ma zikiri ne, ba magana kai ba. Su istighfari duk wannan ba sa cikin magana, laysa min kalamin nas.
Ba maganganun mutane ba ne, wannan ibada ce mai zaman kanta.
Sannan sai nafilan da ake bayan sallar Juma'a, raka'a biyu da ake yi. To shi kuma wannan an ce a gida ya fi. To idan kai a masallaci ya
Nafila bayan juma'a? Nafila bayan juma'a kala biyu ne. Idan raka'a biyu za ka yi, to ka je ka yi ta a gida, haka manzala sama yake yi. In kuma za ka yi huɗu ne, to ka yi a masallaci. Man kana musalliha falyusalliha arba'a. Mun karanta hadisin. Duk wanda zai sallata, zai salla bayan juma'a a masallacin juma'a, to ya zama raka'a huɗu zai yi. Amma in biyu ne, ka koma gida ka yi, don kada wani ya tamani ma ka cika ta azhar din ne, an yi biyu da liman kuma ana yin biyu guda ɗaya, kaga ka zama raka'a huɗu kenan. To shi yasa aka ce in biyu ne ka yi a gida. Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya na game da liman ne yake jan sallah. Da yake jan sallah sai zai zaman tsakiya, sai ya miƙe. Sanda ya miƙe sai aka yi subhanallah. Da ya dawo sai tahiyan aka tashi aka kira sallah. Da aka idar da sallah ne sai bai yi ba'adi ba. Bayan sallar sai ce da aka gaya masa ai ba a yi ba'adi ba, sai ce ai bai kulla
Sai ce me?
Bai kulla niyya ba da ya miƙe din.
Ta mutum ne ya miƙe a raka'a ta biyu maimakon ya zauna, sai aka ce subhanallah, sai ya dawo. Da ya dawo ya tayyansa, sai ya koma, liman ne ya ƙarisa sallansa, sai bai yi ba'adi ba. Sai aka ce bai sujadan ba'adi ba, sai ce ai da ya miƙe bai kulla niyya ba. To niyya me zai kulla?
Niyan ba ne.
Ba ni magana niyya ai. Saboda haka ba'adi ta riga ta kama shi kawai.
Niyyar.
Saboda haka sai rafkanuwa ana niyyanta ne? So kaga kuskure ne, ba'adin nan tana nan zai yi ta, ko ya niyya ko bai niyan tashi ba.
Assalamu alaikum.
Dama ai rafkanuwa kan ba a niyyanta ai, kuma rafkanuwan ne ake wa ba'adin, ita ake wa kuma qablin ma. Na'am.
Assalamu alaikum.
Ya kuma sa.
Malam, tambayoyi guda biyu ne aka turo.
Eh.
To na farko wai da asham tarawih kenan da yin ta a masallaci da yin ta a gida wanne ya fi falala?
Tarawihi da a gida da ayi a masallaci wanne yafi? Mun sha faɗa cewa ayi a masallaci shi yafi. Dukkan nafilfilu ayi gida, ayi a gida shi yafi, amma banda asham. Saboda hadisin da yake cewa man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman har aka gama da shi, za a baya shi ladan qiyamul lailin gaba ɗaya. Kuma saboda manzo sama yayi jam'i da sahabbansa na sallan tarawihi. Me ta biyun?
Ta biyu wani ya ce wai shekara 10 suka yi suna jinyan ƙaninsu matsalar aljanu. So sai aljanu suka ce masa za su rabu da shi amma zai zama mai ba da magani. Sai suka ki amincewa. To daga ƙarshe yanzu ya zama matashi, ya zama kuma mai ba da maganin aljanun, mata har layi suke yi. To ya hukuncin wannan abun da yake yi?
To wai mutum ne, dan uwansu ne, ƙaninsu, ba da lafiya na aljani. Aljani sun ƙi su rabu da shi, sai aljani suka ce idan suna son za su iya rabuwa da shi amma zai zama mai ba da magani. Sai suka ce ba su yadda ba. Kuma yanzu kuma ya ci gaba da mai ba da maganin har mata suke layi. Ta kaga dama aljanin ƙarya suke yi kenan. Tun da sun ce idan su rabu da shi ya zama mai ba da magani kenan, idan ba su rabu da shi ba bai kamata ya zama yana ba da magani ba. Kuma idan har sun ce sun rabu da shi kuma ya ci gaba da ba da maganin, ai suna tare da shi kenan, su suke gaya masa maganin ai. Saboda haka ƙarya suke yi, ba duk abin da aljani ya faɗa ake yadda da shi ba, aljani maƙaryaci ne. Saboda haka su ci gaba da neman magani da za su kore shi kata-kata, ba wai biye masa za su yi ba. Wa za ka jinya irin wannan baka mai da hankali ba, sai ka dinga bin umarnin aljani, kuma aljani kafurai ne galibin su. Saboda haka sai ya zo ka zo abin nan ka yadda har ka yi imani da shi, ko kuma ya zo ya mai da ɗan uwanka boka. Duk hanyar da za a bi a kore shi kata-kata, a kore shi kawai, a daina bin umarninsa, shine yafi alheri.
Shi abun da yake aikata yanzu haramun ne ko kuma?
Haram ai, to in aljanin ne suke sa shi yake aikata ba da wannan magani, ai bara a ce haramun ba, shi kan baya cikin hayyacinsa ai. Rufi'a an qalami, rufi'a an ummati, rufi'a alqalamu an ummati, ko rufi'a alqalamu an thalathin. An ɗauke alƙalami daga mutum uku, daga ciki akwai almajnunu hatta ya fika, wanda aljani suka buge shi ko suke cikin jikinsa har sai ya faɗaka. Saboda haka in a cikin abun da yake nan aljani suke sa shi yake yi, bai da laifi a wajen Allah ta'ala. Na'am.
Malam, wannan
Idan a cikin hankalinsa yake yi yana aiki da aljani, ya zama boka kenan. Wannan su ne bokaye, ba halatta a je a karɓi magani a wurinsa, kuma haramun ne zuwa wurinsa. Na'am.
Wannan nafilan da ake na bayan Juma'a, raka huɗu ko raka biyu, wata sunna ce ta musamman ne ko normal nafila ne kamar sauran?
Wai nafilan da ake yi raka'a biyu bayan juma'a ko biyu ko huɗu, wata sunna ce ta musamman ne ko noman nafila ne?
To me kake nufi?
Wato sunna ce ta keɓanci ranar Juma'a.
To kaga idan kana nufin suna cikin rawatib sai a ce maka a'a. Kaga rawatib nafila ce ta musamman wanda rafa guda 14 da aka ƙirga. Ai guda abin nan 12 aka ce fudu kafin azahar, biyu bayan azahar. To kaga wannan kuma juma'a ne. Kaga bata shiga cikin wannan ba. Kuma nafilan juma'a kafin juma'a bata da iyaka. Ayi a sallame, ayi a sallame, haka magabata suke yi. Bayan juma'a kuma galibi ba a cika yin nafilan ma. Amma in za a yi aka ce sai a yi guda huɗu. In kuma biyu za ka yi ka bari in ka koma gida ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To kaga ko dai ka ɗauke ta noman nafila ɗin ne amma tana da tsarinta, ko ka ɗauke ta nafila ta musamman ne ma duk ɗaya ne, babu wani matsala a ciki. Na'am.
Ya ci malam, in aljanu suka sa sharaɗi cewa kamar a musu abu kaza da wannan mara lafiya bai kamata a
Bai kamata aljani su sa maka sharaɗi sai kayi kaza kayi kaza, bai kamata ka bi ba, don in ka bi wannan za su sake sa maka wani sharaɗin har su je su saka cikin shirka. Na'am. Ya kuma
Ina neman ƙarin bayani game da shi mai haya a cikin shago
Mm. Mm.
Misali, da shago ya tashi zai sayar da shago, sai wanda yake haya kuma sai ya nuna masa shi zai sayi shago. Ashe kuma wani daban ne yake so ya sayi shago.
Mm. Mm.
Sai daga baya sai ya fahimci ai ba shi ne ya sayi shagon ba, kuma da ya nuna akan shi zai sayi shagon ɗin ya masa ragi sosai na mu'amalan da suka yi.
Mm.
Shin idan ya fahimci haka zai iya warware cinikin ya ce shi ya fasa tunda ba shi ba ne zai sayi shagon?
Fatawan da muka bayar a Dobeli yake tambaya, kaman za ka sai da shagon ko wani yana haya sai ya ce shi zai saya, sai ka sayar masa a matsayin shi ne, sai ya haɗa baki da wani ne, wani ne zai saya ba shi ba. Daga baya idan ka gane cewa munafurtan ka yayi, za ka iya warware cinikin ko ba za ka iya ba? Za ka iya, domin ba shi ka sayarwa, shi ka sayarwa sai zama da kuma wani ne daban ba shi ba, kaga za ka iya warware cinikin ka ce kai baka yadda ba. Na'am.
Wannan kan bayan da aka yi kamar mutum yana da janaba, rashin lafiya sai zama janaba ya kama shi kuma ana sanyi ba zazzaɓi, zai yi wanka ba. Zai iya taimama masallaci sallah ko sai a gida ya sallah?
Me ce mutumin da janaba ta kama shi kuma yana zazzaɓi bai zai iya wanka ba, in yi wanka zazzaɓin zai karu kenan ko ya haifar masa da zazzaɓi, shin zai iya yin taimama ya sallah? Haka kake nufi?
Zai sallah masallaci.
Eh, in yi taimama ya zai sallah a masallaci zai yi mana, sai zama shi yanzu abin da ke gabansa shine taimama, saboda zai cutu, rashin lafiya zai kama shi, in ya tabbatar da wannan to sai ya taimamansa kuma ya je masallaci ya yi sallah da shi, ba wai sai ya yi a gida ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Misali ka bani hajar in sayar maka, sai ka ce min sayar maka akan ₦1,000.
Mm.
Da na je sai na sayar da shi ₦1,000.
Mm.
Sai na dawo na ce maka ka sayar min da wannan abu ₦800. Sai ka ce ka sayar min. Sai na cire 800 naka na baka. Wannan 200 na ci halal ko na ci haram?
Yanzu duk Allah in kai aka tambaye ka me zaka ce tsakaninka da Allah? Wai mutum ne ya baka abu ka sayar masa 1,000, sai ka je ka sayar masa da abun 1,000, da ka zo sai ka ce wane ka sayar min da wannan abu 800, sai ce na sayar maka. Yanzu idan ka bashi 800 ka riƙe 200, ka ci halal ko ka ci haramun? Yanzu in kai aka tambaya zaka ce halal ya ci? An baka ka je ka sai da abu ka sayar kuma ka zo ka ce wai zaka sake sayan sa kuma ba. Kaga haramun ne wannan, ha'inci ne. Ya yadda da kai amma kai ba amincacce ba ne. Ga saura tara saura nawa?
Ƙasar zai iya nafila.
Na'am.
Yake ƙasar zai iya nafila.
Mai kasaru zai iya yin nafila amma ba rawatib ba. Ba ya yin rawatib irin wanda ake kafin sallah da bayan sallah, tunda ita kanta ma azhar din ma an rage maka mai huɗu, an rage maka ta zama biyu. Kaga maganan kai huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar ba naka ba ne, manzon sama baya yi. Amma akwai nafin da ake irin su witiri, irin su raka'atul fajri, duk ana iya yi. Qiyamul layli ma in ka samu dama zaka iya yi, ka je ka dan huta, ka dan samu hutunka, ka tashi da dare zaka iya yi, amma rawatib ba zaka yi su ba. Na'am. Ya yi wansa ne, bismillah.
Amsan da aka bayar na karatu a waya malam, mutum ya karanta Qur'ani a waya sai ya ajiye ya shiga wani uzuri, sai yaro kuma ƙarami ya zo ya ɗauka yana taɓa wannan ainihin kan rubutu, zai zamanto akwai laifi?
Mm. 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 Eh, to ai mun faɗa cewa wai mutum ne wai ka ai kana karatu Qur'ani a waya, sai ka aje wayan, sai yaro ya zo yana ta taɓawa saman. To ai ba Qur'ani yake taɓawa, ka fahimta, gilas kawai yake taɓawa.
So da in ka ɗauki waya kuma zaka ce bari in ɗau waya na ne, ba bari in ɗau Qur'ani ba, ko da ka buɗe Qur'ani ba ne za ya zama Qur'ani. Sai waye? Ta alefa ko muka yi ƙarfe 10 ne. Na'am.
Malam, muna kwana ne mu da yawa.
Mm.
To in son lokacin sallan asuba yayi, sai na tashi sai in tada sauran.
Mm. Mm.
In na tada su sai su ce mun tashi, kamar sun tashi. In na fita sai su kwanta.
Mm.
To ni kuma kullum abun yana yin haka, abun yana damuna.
Mm. Mm.
Sai zaman to in na tashi sai in fita in bar su, yana da laifi in na haƙura.
Mutum ya ce yana kwana da wasu ne a ɗakinsa, kullum ya tashe su asuba sai su ce to sun tashi, in ya tafi sai su koma su kwanta, kuma abin yana damunsa. Ya ce idan ya tafi bai tashe su ba bai laifi ba? A'a, ya ci gaba da tasansu. Wannan nasiha suke buƙata. Da rana sai a zauna da su a musu nasiha cewa ba daidai ba ne a tashe ka ka sake komawa kullum, kuma abun yana bi. Misali mutum ya wani aiki ne ya gaji, wata ran ya kasa tashi, zaka bashi uzuri, amma mai da abun al'ada bai kamata ba. Amma kuma a hakan ba ƙyale su zaka yi ba. Mun karanta hadisin hatta ta tsuruhun alal haqqi atra, sai ka tursasa su akan bin gaskiya. In kai umarni ba abi ba da kyakkyawan aiki, ba wai bari za ka yi ba, ka sake ba da umarni. In ka hana mutum wani aiki bai bari ba, nan ma ka sake hana shi. Abin da ake buƙata kenan. Amma ne yana bukatan ku zauna da rana zama na musamman ku tattauna wannan matsala din. Na'am. Na'am.
Kasar nan daga ina yake fara mana? An ce wasu bayan gari ne wani lokaci yake kama.
Kasaru daga ina yake farawa? An ce wasu bayan gari, bayan gari ne yake kama mana. Kasaru yana farawa in tafiya ta kan kama ne. Yanzu na yi niyan zan tafi Kano, ina cikin Jimeta, ba dama ne kasaru in azhar ta kama ni, inda zan yi raka'a huɗu zan yi. Amma in na fita bayan gari hanyar Ngurore na wuce Welcome to Yola, ina hanya azhar ta kama ni, kaga yanzu tafiya ta kan kama, sai ne raka'a biyu kasaru. Haka nan duk inda zaka je in ka bar gari ne zaka fara kasarun ka, don tafiya ta kama ka kenan. Shine ma'anan wa iza jadda sairu bil musafir. Amma haka kawai don kai niyan tafiya kawai azhar ta kama ka ana sallah masallacin ku sai ka ce zaka yi raka'a biyu, ai baka fara tafiyan ba ai. Sunanka yanzu ba matafiyi ba, sai ka zama musafir, sunanka matafiyi, nan ne zaka yi kasaru. Lokacin da kai niyan tafiya kana gidanka ko kana kasuwa ko kana cikin gari, ai baka zama matafiyi ba, kana nan a garin ku har yanzu. To ba dama kai kasaru, don matafiyi ne aka ce yayi kasaru. Na'am. Manzo Allah sallama zai tafi umra, azhar ta kama su a Madina, duk sun haɗu a masallacin Madina za su tafi umra ko aikin haji. Amma da za su yi azhar raka'a huɗu suka yi. Da suka fita la'asar ta kama su a Zulhulaifa, kaga Zulhulaifa bayan gari ne, to sai suka yi la'asar raka'a biyu. Haka Abdullahi bin Umar ya ce. So da haka yayi sallah abun nan sallah bil Madinati, sallar zuhra bil Madinati arba'an wal asr raka'atayn bi Zulhulaifa. Kaga Zulhulaifa nan an bar gari kenan, an fita bayan gari. To matuƙar kana cikin gari sunanka ba matafi ba, ba dama ka ɗau hukuncin matafi, ba za ka yi kasaru ba. Amma kana fita bayan gari tafiyanka ta kan kama, sai ka yi kasaru. Haka in ka zo shigowa ma a bayan gari lokacin azahar ya kama ka, shikenan sai ka yi sallan azahar ɗinka raka'a biyu. Amma in ka riga ka shigo gari kuma azahar ko yanzu ko baka sauke jakanka ba, babu dama ka yi raka'a biyu don sunanka ba matafi ba, ka riga ka shiga gari. Sai waye? Hai. Bari ga waye ne bai tambayawa, ga can wani bai yi ba. Ana biyan bashin ƙasar mana idan lokacin ta ya shige baka dawo gida ba, rana ta faɗi baka yi da asar ba, ka dawo gida sai ka biya. Na'am.
Dangane da bin liman, mun makara ne muka zo za mu yi sallah, sai wani ya ce mana ga wani yanzu ya fara, mu bi shi. To malam, muna bin sa sai ya kasance shi mutum ne mai da wuri yake ƙoƙarin yin sallah.
Mm.
To shin bayan an idar, sai daga baya shi abokin da muka yi sallah tare da shi yake cewa anya ko sallar mu nan ba akwai gyara ba, saboda yanayin yadda shi yake sauri wajen yin sallah. To shi ne na masa magana cewa to mu dai gashi nan dai saboda larura ne na bin jami'i, wani ne kuma ya mana ƙoƙari da haka, kaga bai kamata a ce shi yana haka ba. Hukuncin sallar mu nake tambaya.
Wani ne ya yi musu sallah sai ta kub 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 ya ce, to daga baya a gama sau ne ce anya sallan mun nan ta yi kuwa? To shine yake tambaya sallan ta yi ko ba ta yi ba, shine tambayan ka ba? To kukkub din ya danganta, in akwai nitsuwa a ciki sauri kawai yayi, to kaga sallah ta yi. In ko kwata-kwata ba mu nitsuwa, yana dosa na goshinsa zai dago, yana yin ruku'u zai dago, to ai wannan irin sallan da aka yi a gaban manzon sama ya ce irje fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah ba kai sallah ba. In irin wannan ne sai ku sake sallan ku. In kuma ba irin ta ba ne, yana dan dai nitsuwa amma kaɗan ne nitsuwan, to ai ya sauke wajibin sallan ta yi, don ƙara nitsuwan shi ko mustahabi ne, shine az-ziyadatu alal tumanina.
Malam, domin wani lokaci in yayi ruku'u din, kafin mu ɗaga shi har ya ɗaga ya sujjada. To shi ne matsalar da ya sa.
Wai in yayi ruku'un kafin su daga har ya daga shi yayi sujjada. Ta zo ne ya kamata ka ci gaba da bin sa sallah? Ai wannan bai zama liman ba ai. Kowa harkan gabansa kawai yake wannan, ba wai limamin kuma ne. Kai ma wannan sallan ka san ba sallah ba ne. Gano wani bai taba bai yi ba. Ina duba wanda ba su yi tambaya ba. Wanda ya sake, wanda ya taba yi zai sauke hannunsa. Na'am. Na'am. Ya ce mai kasaro in ya bi mai cika sallah, in ya raka biyu dai sallama ne ko kuma zai bi shi ne sai ya cika? Zai bi shi ne sai ya cika. Mai kasaro bai da daman ya bi mai jam'i mai cika sallah raka'a huɗu wai biyu ya sallame, ba ka da wannan daman. Dole ka cika raka'a huɗu yanda zai cika. Kuma haka ake so in ka samu jam'in ka yi. In kai kaɗai za ka yi sallan ka kuma ka yi raka'a biyun ka. Amma mai kasaro in ya jagoranci masu cikawa zai iya yin kasarun sai sallame su kuma su tashi su cika. Na'am.
Malam, ni ne na siya abu kamar 20,000 haka. Sai wani ya zo ya ce yana so, sai na ce ma ni 20,000 na siya, amma ni bara ka ban 40,000 ba ba zan siya. Sai ya cire 40,000 ya ban. To na ci halal ne?
Ya ce shi ne sai abu 20,000 sai wani ya zo siya, ya ce masa shi 20,000 ya siya, in ba za ka siya 40,000 ba ba zan sayar ba. Kaga ya ninka riba kenan. Ya ce ya ce halal ne koya, ka ce halal malak, Allah ne ya koro maka arziki. Sai waye? Ga wannan bai tambaya. Wai tafiyan da za ka iya zuwa ka dawo yau za ka yi ƙasar ƙwarai kuwa, in ne nisan ta ya kai a ce ka yi tafiya za ka yi, ga ni a ƙasa nan. Kai na gano ka mai daren nan, wannan nake magana. Ko ka fasa ne? Me tambayan ka? Na'am.
Mutum ya sallar wuturi ne sai ya kubuce masa alfijir ya keto. Shin zai sake?
Ba ka yi witiri ba alfijir ya keto, za ka yi witiri ko ba za ka yi matuƙar ba ka yi sallan asuba ba. Amma an ka riga ka yi sallan asuba witiri ya wuce. Ga can wani malami. Na'am. Ya kuma salam.
Ga mai kasaru in lokacin kaman azahar ne, zai jawo la'asar ɗin a farkon lokacin azahar ya yi duka biyu, ko dai a'a ya jinkirta zuwa la'asar sai ya haɗa, ko kuma a'a zai jinkirta azahar ɗin kaɗan ne zuwa kafin la'asar ya haɗa wani.
Mm. Eh. Mm. Ya ce mai ƙasaru ya haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar shi ya fi, ko ya bari sai la'asar ya yi ya haɗa su, ko ya haɗa su a tsakiya, duk yanda ya ɗaya ne. In kai azahar da la'asar a farkon lokacin azahar a matsayin ka na tafi ka yi daidai, ana ce masa jam'u taqdim. In ka bari sai la'asar ya shiga ka haɗa su ka yi daidai, ana ce musu jam'u ta'khir. In ka bari ƙarshen azahar kana gama azahar la'asar ta shiga kai la'asar shi ma ya yi daidai, ana ce musu jam'u suri. Duk wanda kai babu wani matsala malam, ban san wanda ya fi ba a cikin su, domin rangwame ne duka an maka rangwame. Na'am.
Wata tambaya ta yi kwantar nan.
Ta yi kwantai wannan ya tambaya da azunfa.
A
Baka yi ba to me tambayan ka?
tambaya na guda biyu ne, malam.
Na'am.
Akwai kuɗin da ake sayarwa kaman a ce coins hakan nan a Texas Market. To in ka siya kuɗin na sauka kuma yana iya ƙaruwa.
Me kace wai akwai me?
Akwai kaman coins da ake sayarwa.
A wannan mun ba da mun ce ba kuɗi ba ne, gaibu ne, bitcoins wannan gaibu ne ko ba shi ba?
Eh, shi
Wanda za a gan shi a wallet kawai ba za a iya miƙa maka shi ba, duk duniya in ka je bayan da za a baka shi.
haka ne. Sai kuma tambaya
Za ka saye shi ka sai babu ka sai da babu ne kawai ba halatta.
sai kuma tambaya na na biyu shine, malam.
Mm.
Eh, ni ne ɗan ƙarami kaɗan, an taɓa aika na in je in kai ma yayana abinci a headquarter.
Mm.
Sai wani police, to police ɗin sai ya saka ni kuma da azumi ne, sai ya saka ni ai dole sai na ci abinci. Ta ya zan iya kawo musu abinci na sa guba ne? Na ce a'a, ba abun da aka saka.
Mm.
Sai ya sa ni dole ya tilasta ni ya zare min ido sai na ci abinci. To shin wannan kafara ne ya kama ni ko kuma dai kawai azumi ne?
To kace kana ƙarami lokacin shekaran ka nawa?
Gaskiya yanzu da faruwar abun ya kai wajen shekara 8.
A'a, kai a lokacin shekaran ka nawa? Ka balaga ko baka balaga ba?
Ni gaskiya.
Mm. Ya kasa ba da amsa. Abin da ya ce shi ne yana azumi ne, ya ce yana yaro ya kai wa wani ɗan uwansa abinci a police station, sai 'yan sanda suka ce sai ka ci tukun kafin mu bashi, domin ka'idan kenan sai ka taɓa. To shi kenan yana azumi kuma da Ramadan sai ya ci. To shine ya ce yanzu kafara ne ta kama shi koya?
Shine muke son mu sani a lokacin ma azumin ya wajaba a kansa ko bai wajaba, tunda ya ce yana yaro. In a lokacin kana yaro baka balaga ba, ai babu matsala, dama azumin Ramadana ba wajibi ne akan ka ba. Ka gane? Saboda haka idan azumi ya wajaba a kanka bai halatta ka ci ba. Shi ma ai dole sai azumin shi ma wanda aka daure ya kamata ka kawo masa sahur ne, ka kawo masa buɗe baki, ba ka kawo masa abinci da abin nan da rana ba. In ko an ce sai an ci, sai ka nemo wani wanda baya azumi, yaro, sai ya zo ya ci, shikenan sai abin nan, amma bai halatta ka ci ba. In ko ka ci a bisa kuskure, yanzu ba za a ce kai kafara ba, sai dai ka rama wannan azumin, tunda kai baka san hukuncin ba, yanzu ne ka san hukuncin. Gangancin ka kaɗan ne. Na'am. Alaikum salam.
Wasu suna bayani cewa tafiya daga Jimeta zuwa Mubi kilomitan 1 ne da Gombe. Shi ne nake so a yi ƙarin bayani. Cikin local government na Adamawa akwai wurare masu nisan wannan tafiya. To za a yi ƙasar ne? Wasu suna bayani za a yi, wasu kuma suna bayani ba za a yi. Shi ne nake so a mana ƙarin.
Wai tafiya zuwa Mubi an ce za a yi ƙasar saboda ya kai Gombe, to sauran local government na Adamawa duk inda yake da nisa za ka yi ƙasaru. Ko Numan ka je za ka yi ƙasaru, Mayo-Belwa za ka je ƙasaru, za ka yi ƙasaru, Son za ka yi ƙasaru, amma Gire ba za ka yi ƙasaru ba. Don Gire kamar unguwa ne, kamar ka je Ngurore ne, ba wani ƙasaru da za ka yi. Za a ina yake ya je Gire ko ya je Ngurore, ba za a ce ya yi tafiya ba. To amma duk inda yake yanzu nan za ka yi Fufore wancan hanyar za ka yi ƙasaru, amma za ka je Yola za ka yi ƙasaru ne? Ba za ka yi ƙasaru ba. Saboda haka za ka lura tafiyan al'ada, za a ce wane ya yi tafiya, in ya yi ta to ta zama tafiya mai ƙasaru. Ga wani na ƙarshe. Na'am. Ci gaba mana, kunne ne mai ji ba baki ba. Wanda ya je aikin haji ko umra ya yawaita ɗawafi shi yafi akan ya yawaita nafila, ko nafila shi yafi. Ya yawaita ɗawafi shi yafi saboda babu wurin ɗawafi a garin su, nafila kuma a ɗakin sa ma ya dawo Najeriya zai iya ci gaba da yi. Na ganin ya kamata duk sauran nan kusan kowa ya abu nan. Akwai wani ne? Eh, a kira sallah sai mu karanta na takaddun nan kafin nan makogoro na huta. Zo ka kira a nan. Ka kira haka.
Akwai ladan.
Bai zo nan ya kira.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا
إلا الله.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya na farko yake cewa wasu sun ce tambayoyi huɗu ne za a yi wa mutum a cikin kabarinsa. Cikon na hudun shine menene littafinka? Idan mutumin kirki ne sai ya ce Alƙur'ani. Ya ce shin wannan malam gaskiya ne ko ba haka ba?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ba hujja a kansa cewa za a tambaye ka menene littafinka. Iya tambayoyi ukun nan, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wane ne Ubangijinka, menene addininka, waye annabinka? Wannan su ne tambayoyi guda uku da za a yi wa mutum a kabarinsa. Amma sauran ƙari da aka yi ta yi, to wannan babu hujja a kansa. Idan ka karanta wa iza matal abdu na ƙarshen ƙawa'idi nan, za ka samu ƙari ma sama da wannan. Me littafinka, wane menene, ina ne alƙiblanka, waye babanka, har waye babanka ma za a tambaya. Wai amsan shine ka ce Annabi Adamu. Ba babanka za ka faɗa wanda ya fi kakanka Annabi Adam za ka faɗa. Duk wannan babu dalilai a kansu. Saboda haka guda ukun nan su ne. Amma akwai hadisin da ya zo a farfajiyar alƙiyama za a maka tambayoyi guda huɗu. La tazalu qadama abdin yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in. Wannan farfajiyar alƙiyama ne. Ba za ka gushe ba sai an tambaye ka abubuwa guda huɗu. Za a tambaye ka an umrihi fi ma afna, rayuwanka ya ka kare da ita. Wa an shababi fi ma abla, ƙuruciyanka ya kai ka tsofar da ita. Wa an malihi abun nan, wa an ilmihi fi man tafa'a bihi, iliminka ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Sannan wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqa, dukiyanka kuma tambaya biyu za a maka, ya ka neme ta kuma aina ka ciyar da ita, halal ce ko haramun, sannan ka ciyar da ita fi sabilillahi ko kuma ta hanyar haramun ka ciyar da ita. To wannan tambayoyi ne na farfajiyar kiyama guda huɗu. Na'am.
Yake cewa malam menene, ya ce malam me zan aikata ne in samu yardan Allah, kuma me zan aikata domin gudun faɗawa cikin fishin Allah?
Duk abin da Allah yake so yake yarda da shi, to ka aikata shi, za ka samu yardan Allah. Duk abin da Allah baya so ya hana a yi shi, to ka nisance shi, in ko ka aikata shi za ka faɗa cikin fushin Allah.
Ya ce malam mata ce take ramukon azumi na farilla, sai mijinta ya shiga cikin laruri ya zo ya sadu da ita. Ya ce shin malam kafara za ta yi ko kuma dai ramukon azumi guda ɗaya za ta yi?
Ba wani kafaran da za ta yi kuma ba ta yi laifi ba, saboda haka dai wannan azumin dai shine za ta rama.
Ya ce malam mai hukuncin wanda yake riƙe dabba amma ba zai kiyaye ta ya dinga ciyar da ita ba, sai bar tana shiga gidan mutane ta nemi musu barna. Menene hukuncin wannan?
Hukuncinsa azzalumi ne, domin ka mallaki dabba dole ka ciyar da ita, ba za ka bata tana zuwa tana zaluntar mutane ba. Ita je ta ci amfanin mutane ko wasu abubuwa nasu, kai ne ka jawo. Saboda haka kai azzalumi ne, ka ji tsoron Allah, kuma kiwon ka bai zai albarka ba.
Ya ce malam wai shin families planning kam halal ne?
Halal ne an yi shi a bisa tsarin da bai saba musulunci ba. Farko ya zama na ba gudun haifuwan ake yi ba, ana yi ne don a tsara haifuwan. A ce matarka duk shekara tana haifuwa, hakan na wahalar da ita, sai ta dinga shan wani magani da zai hana ciki. Kana son ya zama shekara 2, in an yi shekara 1 da watanni sai ta daina sha ta yi cikin, ko a shekara uku uku, wannan duka ba laifi ba ne. Ko kuma a tana makaranta ne, so kake sai ta gama makaranta kafin ta yi ciki, ko wani abu da ya haka, wani aiki wanda yana lalura ne mai ciki ba za ta iya yi ba. Wannan duka in ba gudun da kake ba ka tsara shi haka, ka sha magani wanda bai zai cutar ba, ko da yake kowanne yana ɗan cutarwan kaɗan, ma'ana wanda cutarwansa ba ta bayyana ba babu laifi. Amma na gudun ‘ya'ya ka dakatar da haifuwanka gaba ɗaya, wannan haramun ne, koyi da Yahudawa ne.
Ya ce shin malam azkar ɗin da aka ce za a yi su bayan sallan asubahi kam, ya ce dole ne, sharaɗi ne sai shi wannan azkar ɗin ko dai ko karatun Alƙur'ani ko kuma tattaunawa cikin wasu abubuwa na cigaban addinin musulunci ma sun shiga, sannan kuma sharaɗi ne sai ka zauna a inda ka yi sallah?
Ta ai cewa sharaɗi ne sai ka zauna, ai mun ba da amsan sa ɗazun ko muka ce ba sharaɗi ba ne. Amma karatun Ƙur'ani shi ma zikiri ne, ya shiga ciki, ko karatun Ƙur'ani kake yi. Amma tattauna wani abu na addini, wannan ba ibada ce mahaba ba, ba tsantsan ibada ba ne, wannan bai zai shiga ciki ba malam. Don zikiri aka ce, kaga sai ya zama karatun Ƙur'ani, Ko irin su azkar da ake, su istighfari, su la ilaha illallah da makamancin wannan. Wannan ita ce tsantsan ibada. Amma ku zauna kuna tattauna wani abu, ku dan yi dariya haka, a wani ya dan ba da, wani ya magana, wani ya ce san ba haka ba, a yi ta musu, ko a lissafa wannan, a kira wannan, duk wannan a ce ibada ne wanda zaka cancanci ka samu ladan umra da aikin haji. Kaga hadisin bai zai shigar da irin wannan ba. Amma shi ma in abu ne na addini kuke, za ku samu lada, amma dai ba za a ce za ka samu ladan umra da aikin haji ba, don zikirin Allah ibada ce tsantsa wanda wani abu bai zai shigo mata ciki ba. Na'am.
Malam, sai wannan mai neman addu'a ya ce, malam, ina neman a taya ni da addu'a, komai nake yi farin shi ya yi kyau, daga baya kuma sai lalace. Malam, ina baran addu'a malam.
To Allah ya kawo maka ɗauki, Ubangiji ta Allah ya daidaita maka al'amuranka, Allah ya baka mafita, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ya ba mu mafita a cikin dukkan kuncin da muke ciki, Allah ya azurta mu, Allah ya wadata mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, mu wanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.